والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله تبارك وتعالى عن ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعن كل من صار على منوالهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 18 daidai ga watan Ramadan. 18. Duk inda ka samu kwanaki 11 nan gaba, to Ramadan kuma sai yawan rai. Shekara ta 1444 bayan hijira, kuma cikin baka 9 daidai ga watan wato huɗu, watan Afrilu kenan, 2023. Yan uwa musulmi, samu labarin wani dan uwa ya gamu da larura, an ce yana sallah ko ya faɗi ne a cikin masallaci, ba sani ko ina yake ba halin misali. To mece ce mafita ne? Misali magana zuwa asibiti ne ko wane ne, ina dangin shi? Wani abu ne da ya kamata mu kalla don makasudin zama irin wannan kenan. Wani abu in ya taso na larura ko rashin lafiya, a game ne abin yi. Ɗaya kenan. Na biyu, mutane sun ta kawo kuka na sace takalma jiya, shekaran jiya. To mutane wasu ka gansu kawai, wani ba karatu ke kawo shi ba, shedanci ke kawo shi. To ya kai mai jimirin zuwa ka cuci al'umma, Allah ya san ka, ya kuma ganka, mala'iku na rubuta aikinka, kuma a watan Allah kake, watan Ramadan a ɗakin shi, kai co da irinka in baka tuba ba. Fatan mu Allah ya gyara hali irin naku. Amma abin mamaki ne a ce ka zo da zimmar sallah ko tafsiri, ashe ba shi ya kawo ka ba, kuma ka saje da mutane ba wanda ya gane ka. To amma Allah ya san ka yi. Suka ce musamman lokacin sallar magariban nan sace-sace. Menene amfani haka ne? Kuma abin da ka ɗauke na takalmin jama'a me zai yi maka, bawan Allah? Shaɗan ya yi sukuwa a kanka kenan, ya gama da kai, ya cutar da kai. Bayan Allah na zuwa da azumi a bakinsu, jin maganar Ubangijinsu, amma kai abin da ya kawo ka shaidanci ne. Kana sa ido ina ake aji takalma, da zaran sun gafala sai ka kwashe. To je ka ka kwashe, ka kwashe makanka alkhairi duniya da lahira. Fatan mu Allah shirya da irin ku, ya ganar da ku. Amma da zaran al'umma nabi ta gano ku suka damƙe ku, za ku yaba ma aya zaki ko shakka babu. Amma abin da muke so, ku yi ƙoƙari ku tuba. Watan Ramadan ne, lokaci ne da aiki na rashin kirki irin wannan kan janyo wato maimaituwan zunubi a kanka. Wani alkhairi za ka samu game da irin wannan? Allah ka tsare mu ka kare mu. Menene? To mai musulunta, bismillah ya saboda kamar da kuka ji shi bawan Allah, za mu ga mai kamata a yi ko da ƙarshen darasin ne, Allah ya ba shi lafiya. Yana so ya musulunta ne? To shi ne mai kashe? To na ji Malam Barka daga Lagos, daga Lagos to? Lagos ba akwai masu musulunta a Lagos ba? Da Lagos ya sunan shi? Barka da zuwa. Ina gajiya. Ya sunanka? You can't speak Hausa. Where are you from?
I'm from Lagos.
Kilorokwe?
John.
John. Name Bololo. Huh?
I'm not an
You're not a Yoruba man. Right, but you hear, you can speak it. Okay, you see, you've traveled all the way from Lagos to Kano to become a Muslim. Oh, this is fantastic. Fantastic. But I'm of the view that there are a lot of scholars in Lagos that you will have gone to them than coming to Kano down. You look at the troubles of transport fare, maybe by air or by road. You look at the risk at the road. But because you love Islam, that is why you sacrifice everything to come down to Kano to become a Muslim. Congratulations for that. Islam means total, mark my word, total submission and surrender to the commands of Allah the Almighty. Allah is our creator, is our nourisher, is our cherisher, is our sustainer. He does everything He pleases, Allah the Almighty. He created us from being nothing to being something. That is Allah.
He places in you the power of hearing, power of and power of thinking. That is Allah, our Creator. And Allah sent His Prophet Muhammad for the whole mankind. Can you hear me? I'm just giving introduction, all right. Islam means total submission, I told you. And Islam is the fastest growing religion on the face of earth today. Mark you, fastest, not fast, faster, but fastest. You have big, bigger, biggest, taller, taller, fast, faster, fastest. So Islam is the fastest growing on the face of earth. Then I'm going to tell you some words that after saying, you repeat after me, you become a Muslim. But before then, were you a Christian?
Yes.
What made you to change your mind?
I decided. I decided on my own because I'm working with a Muslim in Lagos. Actually, my boss is from here.
Your boss in your working place?
Yes, from here. So I was surrounded and I love the way they do, like, the way they, yeah, as in their ways, the way they observe their prayer and every other system.
So the friend is saying that he has been attracted, so to say, to Islam because some of his leaders, the way they behave, the way they interact, the way they pray. I was told something like this in Port Harcourt some 30 years back. A lady came to my house in Port Harcourt. She told me, "Well, I want to Muslim because you greet God five times a day." These were her words. "You greet God five times a day." Oh, greeting. These were her words. You see, so now your behavior, your attitude is very important in selling Islam to somebody outside. Now, say La ilaha illallah. Say it. Muhammadur Rasulullah. Say it again. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. What you have said just now, right now, is that I testify, I believe, I admit, I accept, I stand by, I agree that no deity worthy of being worshipped but Allah. And Muhammad is his chosen messenger. Muhammad has been sent to the whole mankind. Allah says in Quran chapter number 32, verse number 28, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ. Sorry, chapter number 34, Surah Al-Sabai. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. This is Surah Al-Sabai 34:28. Similarly, Allah says in chapter 7, verse 157, Inni Rasulullah ilaykum jami'a. I am Allah's messenger to all of you. So the message of Muhammad is universal. The universality is characterized by two things. It is universal geographically, universal devotionally. That is the message. Jesus Christ was, is, and remains a Muslim. Musa alayhi salam was, is, and remains a Muslim. All of them were Muslims. So by the time somebody becomes a Muslim, he wants to maintain the actual teachings of Islam until he dies. Now, you have said it. By saying this, you are testifying that I want to be a good Muslim. In Islam, no putting a partner against Allah. No fornication, no adultery, no alcoholism, no lying, no character assassination, no denigrating people. You become humble, committed to Allah the Almighty. And nobody should come to Islam for the purpose of looking for something from the Muslims. One has to be honest, has to be sincere. Some come, but they are liars. Yeah, there are. And I have to tell you this one. Some say, "Let me go to the Muslim, become, I'm going to get something." Don't come to Islam for that ulterior motive.
Because Allah knows the content of your heart. Be a Muslim practically, precisely the way Allah will be pleased with you. You look for something doing, you have to work to earn your livelihood. You can get married to preserve your chastity and your honor. You go for schooling and you have to learn. Because if somebody becomes a Muslim without learning, just like a flower, you plant it without water, it dies natural death. You catch my explanation? So now I will ask you, which name do you prefer for the sake of identity? Sadiq. He says he has chosen the name Sadiq. Do you know the meaning of Sadiq? Sadiq means the truth, the trustworthy, somebody truthful, somebody reliable, somebody agreeable, so to speak. So by the time you become Sadiq, you are going to remain truthful to Islam, not a liar, not somebody just hypocritical. No, your Islam is down to earth. Okay? Now go and take birth with the intention of coming to Islam newly, so that further explanation will be given to you. Further details maybe after the tafsir session has come to an end. Congratulations, barakallahu fikum. Ku je ya wanka, sauran bayani sai ji daga baya, sai mu je ga tambayoyi idan muna da su. Wa iyyakum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, muna da tambaya. Mutum ne ba maguje ya yi aure a ba magujansa a bisa tsarin maguzanci. Daga baya sai musulunta, shi da matar da 'ya'yansu. Malam, muna tambaya akan auren da aka yi bisa wancan tsari da kuma hukuncin 'ya'ya.
Wani ya yi magana mai kama da haka, amma ina son yi tsokaci ɗaya. Shekaru kamar za su kai shekaru kusan 9 yau, lokacin da nake tafsiri na a Kaduna, a Kadpoly, kusan lokacin a Kaduna na Hausa, da lokacin da ƙungiyar Maika suka zo suka ɗauke ni daga Kano, kuma daga baya su ma tafsirin aka ɗauke abin ya koma America. To akwai lokacin da nake bayani na ambaci kalmar maguzanci, sai wani ɗan uwa ya kira wani ya ce, "Malam, ba ma jin daɗin wannan son da kuke kira mu." Ya ce, "Ni shi ne ina cikinsu, amma na musulunta. In kuka kira musu kamar kuna mai da mu baya ne." Na ce, "To ɗan uwa, ka yi haƙuri, ko da dai ban san ka ba, amma dai sunan kenan ba sunan kenan ba, kuma dan an faɗa ai ba kai ake nufi ba." Saboda na faɗi wannan ne saboda kada wani ya kalli ɗan uwa musulmi ya ce da shi kai ba maguje. Wannan kuskure ne. In an san su da wannan suna, ita wanda ya musulunta fa, kar ka wulaƙanta mutum. In ya ce baya san sunan, to kar ka gaya mai. To amma matsalar ita ce sunan da yake nan a dai ƙasar Hausa, wannan kenan. Wani magana ya ce ai wasu daga cikin maguzawa su in suka ɗaurin aure ma sai sun mulmulo ashar sun maka auren. Ya ce, "Na ɗaura auren nan, ga ɗan kaza da zai rusa auren," sai ya zagi wannan ashar ɗin. To shi ne kamar abin da ya tabbatar da auren ke. Ikon Allah, al'adar mutane daban-daban. To shi kenan, idan an ɗaura aure a tsari wanda yake ba na musulunci ba, kuma sai suka musulunta, ya matsayin auren? ‘Ya'yan da suka haifa yaya matsayin? ‘Ya'yan halal ne, kuma auren ya yi. Li'anna al-islam yajibu ma qablahu wat-taubata taqta'u ma qablaha min al-ma'asi wal-atham wal-mukhalafat. Saboda idan mutum aka ɗaura masa aure a al'ada irin ta kafirci ya musulunta, musulunci ya sa soso da sabulu har da turare ya gyara abu din, baka ci a sake auren. A fahimtum? Tambaya ta gaba. Ba ma wannan ba, ina zuwa. Kaddara sai aka ce, to kai tun da za ka aure yarmu sai ka kawo giya a matsayin sadaki. In baka kawo giya ba, za ta ci gaba da zama a kafira. Sai ka ba da giyar, ko kuwa? Saboda idan baka ba da giya, dan wannan amin tambayan ne, amin ne wata ran a garin Uromi a ƙasar Ishan a Edo State. Yaro ne zo ce, "Malam, zan yarinya ce zan musuluntar da ita kuma na aure ta." Amma iyayen suka ce, "To ba mu ki ba ta yi musulunci, Amma sai ka kawo abin da suke kira BP, bride price, farashin amarya. Menene? Suka ce giya. To malam, in bayar? Na ce ka ba su. Muddin ka fahimci in baka bayar ba, haka za ta ci gaba da zama a kafirci. Don Allah, wanne ne yafi? Wal fitnatu akbaru, a wata aya ashaddu, duk cikin Bakara. So bisa wannan kiyasi misali, to wannan shi ne ko da auren ya taso suka ce kaza kaza, amma wannan sai ka ba su dan ita a ceto ta daga wannan kafirci da shirka. In ya so la Allah ta zama dalili na musuluntar su nan gaba. Fahimtum? Tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, hadisi ya zo kan cewa a watan Ramadan ana ɗaure kangararrun shaidanu. To wannan ya haɗa har da Iblis shugabansu, kuma malam, sai ka ga mutum a watan ya aikata son zuciyarsa, dan aka yi magana sai ce wallahi shaitan ne.
Gaskiya ne, ko shakka babu shi Iblis lalle jagora ne wajen barna. Amma kar ku manta, Iblis asalinsa fa aljani ne. Illa iblisa kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbi afatattakhidunahu ta'lamun. Can cikin sura 18. Kalmar Iblis an ɗauko ne daga wato ainihin wato iblas, ko kuma ablasa yublisu iblasan, rikirkitarwa. To ya tabbata cewa idan watan Ramadan ya zo, futihat abwabus sama wa ghulqat abwabun niran wa suffidat ash-shayatin. Za a buɗe ƙofofin samaniya, a kulle na wuta, kangararrun shaidanu, kamar da ka faɗa a Hausa mai kyau ƙwarai, sai a ɗaɗɗaure su. To mutane suna tambaya, ba an ɗaure su ba? Eh, to ya mutane ke sabo yanzu? Ba an ɗaure shaidan ba? To ya yake satin takalmi kuma? Ya aka yi ne? A shi ne shaidan ɗin ai. Shi mutumin shi ne shaidan ɗin. Kaga shaidanun mutane, Iblis bai fi su kangara ba, in ji ina jin Aliyu Na Mangi Zaria. To ma'anar ɗaɗɗaure shaidanu, fassarar ma'abota ilimi ita ce, in ka kalli watan Ramadan da kyau, dukkanin ayyuka na asha kan yi ƙasa. Ƙwarai kuwa, ayyukan ɗa'a kan maimaitu, kan nannagu. Yanzu adadin masu ciyarwa saboda Allah a Ramadan, adadinsu ba ɗaya yake ba inda a wasu watannin ne. To wannan aiki na kirki shine takura mashi, shi ba so yake ba. Misali, dukkaninmu wannan taron naku da wasu ma aurare ba nan ba, adadin masu yin sallar tarawih saboda Allah ba su da yawa. Wani fa Ramadan in ya wuce da shi da sallar dare sai illa masha Allah. Kai ko tun ɗaya ga Ramadan kana wannan. To ayan takura Iblis, an ɗaure shi, an sa shi abin nan. Kun banci saƙon? Idan mutum ya ƙoshi, to wani lokaci yakan so ya gigiwa. To albarkacin yin wannan sai ka shiga taitayinka, ka zama mummini ko kake ko gaso kuwa. Dalili, saboda yunwa ba wasa ba ce, takan takura ma wato hanyar magudanan jini, kuma takan ƙara lafiya. Sannan a watan Ramadan mutane da yawa kan tafi umra saboda falalata a Ramadan. Saboda wasu yana cewa umra a Ramadan daidai take da hajji. A wata ruwaya, daidai take da hajji da aka yi tare da ni. Wannan takura mashi ɗan ne. A watan Ramadan fasikanci da batsa kowa na ɗarɗar. To ai shine commodity, kayan cinikin shi ɗan ai. To ka hana mai. Ashe duk wanda ka ga ya kauce ya yi, to shi ɗan ɗin ne, shi ne ya zama shaiɗani. In ba ka ba, ga dama an bashi. Ai kamar yadda Allah ta'ala ke cewa ne, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wala dhikrullahi. Lallai sallah tana hana alfasha, tana hana munkari. Ah, to amma gashi yana sallah yana yi. Sai suka ce abun nufi, sallah ta karantarwarta da tsarinta ya isa ya nuna maka tana ta ce kar ka yi abu kaza. Abinda aka ce kar ka yi sannan ka je kai, laifin nawa yana ka ne ai.
Saboda ana ɗaure shaidanu, ma'ana ayyuka na saƙo kan shiga cikin ƙuƙumi domin hanyar da shaiɗan ke bi kenan. Ashe wanda kaga yayi, to dama ja'ircin shi ne yawa ya kai shi gayi. Allah ka tsare mu ka kare mu. Kuma kana magana shugaban su, ai shine ma number one wajen taka mai birki. In ba ka ba, mai Allah ta'ala ce, wala yasuddannakum ash-shaytan, kar ku bari shaytan ya kautar da ku. Yace inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa, cikin Fatir. Saboda gwargwadon ƙarfin zuciyarka da kafewarka shikenan. Yanzu ka zo gun tafsiri, ka ga shaytan ne ya hana ka? Yace kar ka zo? Ka gan shi ne? Shi dai duk abin da zai yi ya hana kaiwa ga samun nasara. To gwargwadon dagewarka sai ka iske nasara ta tabbata. Allah ka ba mu galaba akan shi. Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, a cikin wannan sura da muke karantawa an yi fassara aya ta 32, an yi bayani kan kisan kai da yaɗa fasadi.
Alaikum salam.
To ya taƙaita ne akan Banu Isra'ila ko har mu?
A'a, ita ka'idar hukunci malamai sukan ce al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. In doka ta zo daga Ubangiji a Ƙur'ani ko a sunna, to ita fa dokar fa ba tana tsayawa akan dalilin saukanta ba ne, a'a, takan yi aiki ne har yanzu. Misali, idan Allah ta'ala ya ce yi magana kan munafukai zamanin annabi, kar ka ce ana nufin munafukan baya ne, a har munafikin yau, har munafikin kiyama ta tsaya tana aiki a kan shi. A'a, yau da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, waɗanne alladhina amanu Allah yake nufi tukun? Kai ake nufi? Sahabbai yake nufi, domin su ne ayan ma ta sauko a kansu, ko ba haka ba? Su ne al-mukhatabuna asalatan. Saboda haka al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Saboda haka da aka yi magana kisa da sauransu, hukuncin ta sauko a kansu, amma yana da application akan duk abin da ya kasance. Amma abin da ya shafi ayar da muka yi bayani, fa ulaika humul kafirun adh-dhalimun al-fas, na'am, wannan inji dan Abbas da sauran malamai ta sauko akan Banu Isra'il ne khas. Abin da suka ce ba da musulmi ake nufi ba, saboda su abun akwai abin da suka kira historical context, yani asiyaqu tarihi, wanda ga abin da suka yi, babban in yi laifi a ƙyale shi, ƙarami abu, to ta sauko a kansu ne. Amma duk wanda ya irin wannan shi ma zai shigo cikin layinsu. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Su ne al maghdubi alaihim? Yahudawa. Dalili, saboda sun san Allah suka take dokan shi, to bai tsaya kansu ba. Haka duk wanda ya san gaskiya ya take, ya shiga cikin maghdubi alaihim. Abdallin nasara ake nufi, masu bin kawai mutane malaman su daka, to ba ta tsaya kansu ba. Ko cikin wannan al'umma tamu, wanda ya bi ainihin faɗin malaminsa, ya faɗi bakar magana game da addini ko game da annabin musulunci ko kaza kaza, ya faɗa cikin tarko. Karka ce su ta tsaya a kansu, don ka san ƙur'ani littafin jiya ne, littafin yau ne, littafin gobe, littafin ila an yaritha Allahu al-ardha ne wa man alaiha. Araftum? Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Allah malam, ya ya kamata mutum ya mu'amalanci weather forecast?
Ya mu'amalanci?
Weather forecast.
Weather forecasters? Why weather forecaster? Wai ya kamata mutum ya yi da masu bayani kan hasashen yanayi? Hasashen yanayi kamar ya za ka ji suna cewa za a yi ruwa a Kano. Ku lura, za ba yi tukun fa, kuma za a yi zafi a Zaria, misali nake ba, ko sanyi. To shin ya matsayin wannan ilimi? To ai bambancin wanda ya san wannan ilimi musulmi da kafiri kenan. Kaga mu a Kano, Malam Ibrahim Falaki, bawan Allah, zaka ji ya ce insha Allah, ba ka yake faɗa ba? Baya faɗa sai ce. To kaga bambancin mumini da kafiri kenan. Saboda wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika illa an yasha. Kana iya hasashen ka kace za a yi azar ƙarfe kaza, kuma bai yiwu ba. To amma shi wanda yake ganin yana da ilimin kimiyya kan shi ya waye, sai faɗa kai tsaye, ba daidai ba ne. Saboda haka yadda za ka mu'amalance su in suka ce za a yi ruwa, tun da ilimi ne Allah ya ba su, amma sai ka ce kash, kun faɗi ƙar, ina ma ku ce insha Allah. Ai ka gama da magana kenan.
Baka ce ƙarya ba ne, amma ka da ba lallai ba ne ya faru. Ka ce ba lallai ba ne, kuma in ka ƙaryata su ka zauna lafiya, amma ka ƙaryata Allah ka zauna lafiya? Bambancin ke. Khalas?
Suna maka fatan alheri.
To, muna ma juna fatan alkhairi, jazakumullahu khair. Akwai wata magana da dan uwa cikin ɗalibai na yake cewa, wannan magana zama mai domin na sha maimaita ta, yake cewa wai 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 game da ni kenan. Ya je wani wuri ana tattaunawa, abin ya riga ya wuce amma ina maimaitawa. Wai Sheikh bin Uthman ni kenan. Lokacin da aka tashi magana naɗa limamin Abuja, an gan shi ya kai takardu yana neman limanci. Ikon Allah, shi ɗalibin nawa ya ce, a wani lokaci aka yi haka? Lokacin da ka faɗi wannan magana muna tare da malam aka tsina a lokaci. Sai tsuru-tsuru da ido. Na ce, ada sai ka gaya masa ban nema ba, ban ce ina so ba, ai da ni ba. In za ka yi abu ka tabbatar, ai ba sai ka yi ƙarya ba ai. Na'am, neman limanci ba laifi ba ne, amma an yi ba a yi ba. Kuma Allah ya haramta ka, Allah ya ce masu ƙarya an tsine musu. An gane? Shi ne kawai jaddadawa ɗin. Kar mutum ya yi ƙarya da Allah, abinda aka yi ka tabbatar, ba a yi baka je ka ɗora akan kuma mece ce riba ka sai ka yi ƙarya da bin Uthman. Ba abin da zan iya sa a yi, ba abin da zan hana, abin da Allah hukunta shi zai faru. Amma da me za ka raɓe ka yi ƙarya da mutum har ka ce ya samu maki kaza? Wallahu ya shaɗu innahum lakadibun, ƙarya suke wanda suka yi ɗin misali. Haramun ne musulmi ya ƙarya da Allah. Ka bari abin da in ya faru ka tabbatar. Saboda wannan ɗalibin nawa ya gaya masa tatas, na ce to kaga irinta, ka je kana yaɗa ƙarya abin da bai faru ba. Yaushe aka yi haka misali? Ni liman ne shekaru aro aro tuntuni, alhamdulillah, kuma cikin manyan sarakunan da ƙasar nan ke ji da su ya naɗa ne, Sarki Ado Bayero. Allah ya ji ƙan sarki. In ba ku sani ba, watan July 1990, shekara 23 yau. Na ku zo kuna wani ƙarya da wani ɗan ƙaramin halitta bin Usman, ƙaramin halitta iri ne. Ba sai kai ƙarya da ne ba ka tabbata. Abin da nake so a kiyaye kenan. Aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Masa ka je ka abin nan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ka je ka yi.
فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين.
Na'am.
ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم حبطت أعمالهم فأصبحوا خاسرين.
Ya ayyuhal ladhina amanu, mun karanta ta jiya ko? An yi ta jiya? Mu mai ta ne? Ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya. Kada ku riki Yahudawa da nasara masoya. Mun yi ta jiya ko? Ba'duhum awliya'u ba'din, sashin su masoya sashi ne. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Duk wanda ya jibince su cikin ku to a cikin su yake. Inna Allah, lalle Allah, la yahdi al-qawm adh-dhalimin. Allah baya shirya da mutane azzalimi. Fatara alladhina fi qulubihim maradun yusari'una fihim. Zaka ke ganin waɗanda ke da marad, ciwo, rashin lafiya. Kalmar marad Qur'ani yakan zo a ma'anoni. Marad yakan zo ana nufin munafinci, kamar a nan misali. Yace fi qulubihim maradun fazadahum Allah. Ay fi qulubihim nifaqun kenan. Ana kiran munafinci ciwo a zuci, ɗaya kenan. Marad kan zo a Qur'ani ana nufin sha'awa ta jima'i. Na'am.
Fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Marad kan, marad kan zo ana nufin rashin lafiya. Laysa alal wala alal marid yawwa amma anoni kenan. To a nan Allah ya ce zaka ga waɗanda ke da rashin lafiya irin ta karkata zuwa ga kafirai a cikin zukatansu, yusari'una fihim, suna hanzari, suna gaggawa, fihim, wajen faranta ma kafirai rai, faranta ma arna rai. Yaquluna, kai suna cewa, nakhsha an tusibana da'ira. To ai idan ba mu bi su, mun bi hanyoyinsu ba, muna tsoro kada su samu dama su kewaye mu. Kenan tsoronsu game da Ubangiji yayi ƙasa. Inda ka sa Allah a gaba, kake shaye kake kuma tsoron shi? Kai dai ka riƙe gaskiyar, kar ka yi ba daidai ba. To Allah na gaya mana identity na irin waɗancan mutane. Sai ka ji suna cewa nakhsha an tusibana da'ira fa asa Allahu an ya'ti bil fathi aw amrin min indi. Abu ne mai sauƙi Allah ya taho da fatahi da nasara ko wani al'amari na galaba daga gun Ubangiji, fa yusbihu ala ma asarru fi anfusihim nadimin, su waye gari suna nadama kan abin da suka ɓoye a zuciyarsu. Aya ta gaba. Wa yaqulu alladhina amanu, waɗanda suka yi imani kuma suna cewa, a ha'ula'i alladhina aqsamu billahi jahda aymani innahum lama'akum. Yanzu waɗannan munafukan su ne waɗanda suka yi rantsuwa iya rantsuwarsu, wai suna cewa suna tare da ku. Kuma ka san haka munafukai suka yi tun a farkon Madina. Wa idza laqul ladina amanu qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum mustahzi'un. In suka gamu da mu'minin su ce ai muna tare da ku. In sun koma gun ƴan uwansu munafukai, kai da Allah izgilanci muke. To sai Allah ke ƙara fito mana da halayensu. Muminai suna ce yanzu waɗannan munafukan su ne suke cewa suna tare da ku bayan munafukai ne. Allah ce to habitat a'maluhum, ayyukansu gaba ɗaya sun lalace, sun wargaje. Allah ka kiyashe mu. Fa asbahu khasirin, sai suka waye gari suna masu hasara, masu taɓewa. Aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء.
Na'am.
والله واسع عليم.
Aya mai lamba 54 daidai, sura mai lamba 5, Al-Ma'ida. Allah jalla jalaluhu ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji da kyau, man yartadda minkum an dinihi, duk cikin ku wanda ya kuskura ya yi ridda, ya zama kafiri, ya bar addinin nan nashi, to ku ji, fa sawfa ya'ti Allahu biqaumin, to ku tafin Allah zai kawo wasu mutanen ba ku ba, yuhibbuhum, Allah yana son su, wa yuhibbunahu, suna son shi. Kalli lafazin so shi, yana son su, su suwa suna son shi, shiwa kenan. Kamar da na faɗa jiya, in ka ce ba ka sallah a masallaci, ga miliyoyi suna yi. In ka ce ka ki azumin Ramadan, wayyo, hatta aljannu ma suna yi, ba ga mutane matugun kai kuma asuwa kai kuma. In kika ce ba za ki sa hijabi ba, aljannu ma suna sa, ba mutane ba. Waye ma san da ke to kayi makanka ko? Wa man jahada fa inna ma yujahidu li nafsihi inna Allaha laghaniyun anil alamin. To shine Allah ke gaya mana, man yartadda minkum an dini, duk wanda ya yi ridda. Me ce ridda ne? Yan uwa, kamata musu ridda, a'udhu billah, Allah ka tsare mu da ita. Wato wani mummunan bala'i ne wanda ke haifar wa mutum yayi barin imanin shi gaba ɗaya.
Ko don jahilci, ko don kwaɗayin abin duniya, ko don son zuciya, ko don ƙabilanci, ko don yanki, ko don makauniyar soyayya da yake ma wani, duk yakan haifar da ridda. Daga cikin ridda, inda mutum zai ce kiyama ba za ta tsaya ba, to mutum ya zama kafir. A taƙaice ka'idar da ita ce, kullu man ankara ma ulima min addini bid darura yakfur. In dai sharuɗa sun tabbata kuma almawani intafat, duk mutumin da ya yi musun abin da a addini an san haka yake, ya musa, ta wani ridda ne. Misali, duk duniyar ilimi da imani an yadda ƙur'ani saukakke ne daga Allah. Duk harafin da ke ciki Allah ne ya magana shi. Wani ci a yana da ja, sai mutum ka zama kafiri kai tsaye. Da musulunci muna da ainihin wato muna da norms ɗinmu, ƙa'idodinmu, ba a ƙetare su. Sallah sau nawa ake a rana? Wani jama'a da Allah ku rage kuma da huɗu. Me kake nufi? Yadda da wannan kafirci ridda ne. Haka inda mutum zai yi musun ai ƙasar a sallah babu shi a musulunci, sai mu ce a'a, annabi ya ƙasar kuma ya rangwame. Inda mutum zai ce shi ba da zakka ba zai yi ba, a'a, da manzon Allah ya bar duniya sallallahu alaihi wasallam, ba an sami da yawa sun yi ridda ba? Sun yi ridda. Suka ce su za su yi musulunci amma zakka ba za su bayar ba. Abubakar, Allah bai ce mu baka zakka ba. Allah ya ce khudh min amwalihim, ya manzo Allah karɓa daga dukiyarsu, ba kai ake nufi ba. Haka suka ce. Ya ce wallahi zan yaƙe ku, zan yaƙe ku. Umar ya ce haba ya Abubakar, yanzu ka yaƙi mutanen da suka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah suna sallah. Sai ce kai Umar ka kiyaye ni, inda suna ba da igiyar ɗaure ƙafar tinkiya a matsayin zakka suka hana ni, wallahi sai na yaƙe su. Ta ya za ka rarrabe wanda ya bar sallah da zakka? Duk ɗaya ne. Kuma ya yaƙe su, kuma suka dawo musuluncin, aka samu galaba. To ku sani abubuwa na dare suna faruwa a zamanin yau fa da yawa. Mutum misali ya ɗauka shari'a ba ta dace da zamani ba, wannan rida ne. Lakca ta aiwa SAS jawabi daga malamai na da taken insha Allah matsalar aiwatar da shari'a a arewacin Najeriya. Tunda mun riga mun rufe tafsirin AKT na English saboda ainihin awa da ke tasowa. Inda mutum zai ce shari'a ba ta dace da zamani ba, sai mutum ya dace. Kai ko da ka ga mutum ya ajige maka ce da Allah je ka aske wannan yayi din, wallahi sai ka rida, kai kafirci. Suna ta ce a aje aske gemu haramun ne, ko kana yi haramci ne kake, ka san da wannan, kuma za ka yi ma Allah bayani. Kun fahimta? Da sauransu misali. Saboda duk wanda ya ridda cikinku gabarin addinin shi, to ka ji da sannu Allah zai kawo mutane waɗanda yana son su, su ma suna son shi. Kaji fa? Na'am. Sannan kuma su waɗannan mutanen azillatin alal mu'minin, masu ƙanƙar da kai ne ga mu'minai, ba su mu'minai girman kai. Yana daga cikin abin da ake so ‘yan uwanka mu'minai ka zama mai sauƙin hali gare su, kai musu sallama, kai musu ziyara in ba su da lafiya, ka taimake su in kana da hali, ka saki fuska a gare su. Mu'mini na kirki. Wannan baya nufin kuma cewa wanda ya zama ja'iri za ka saka masala. Ja'iri ka tafi da shi a ja'irci ɗin har sai ya dawo hanya. Amma bayan Allah na kirki nagartattu, ka zamanto mai sassauƙan hali gare su. Wanda kuma ya zare ma Allah takobi, ka zare mai. Ƙa'idar ke. Kuskure ne ka ce haƙuri, baka san kansar ɗin haƙuri. Haƙuri shine kowa ya haƙuri a zo a bi Allah tare. Ka taka Allah sai a taka. Yana daga cikin ainihin abin da ake buƙata, ma'anar ainihin wato tawadu ga mu'minai, hatta ga yara ƙanana. Abu ne mai sauƙi a ga mutum ya shiga gida yana mai ayansa sakuta malam doki, Al-Aqra ibn Habis ya ga Annabi ya ɗauko jikansa yana sumbata shi, ya ce, "Kai kai kai, mun ba mu haka." Ya ce, "Ba ku haka?" Ya ce, "La yarham man la yarham." Tausayi ne Allah ya aje a zukatanmu, wanda baya tausayi ba za tausaya ba. Na'am, shi ne mana azilla. Yanzu misali, ba ɗan uwanmu ne ba shi da lafiya, na ba ku labarin yanzu, dole mu ji abin ya taɓa mu, dan ina shigowa na ji kamar yana kakari a na misali. Allah ya ba shi lafiya. Shi ne mana azillatin alal mu'minin. Shi yasa muna kira ga 'yan uwanmu 'yan siyasa, don girman Allah kar ku bari bambancin siyasa ku dinga gaba da junanku. Ku mance da bambancin siyasar ku, ku rungumi 'yan uwantaka ta musulunci. Ku daina kyarar juna, a daina shiga rediyo ana ma juna zambo, domin inda za a yi juyin mulki yau, kowa kuma zai koma gida ne ko? Kuma duk abin da kake yi ya tadda musuluncinka ne, haka kai ma ma'aikaci. To mu kiyaye wannan, ka zamanto mai kaskantar da kai ga 'yan uwanka mumine. Sannan kuma su waɗannan mutanen a'izzatin alal kafirin, ba sa ɗaga makafirai kuma ƙafa, shine a'izza. Game da muminai suna da sauƙin kai, game da kafirai suna musu kausa-kausa tun da ainihin sun kama hanyar saɓawa. Amma sai ka ga mutum game da kafirai yana zama da su lafiya, ka same shi salin alin tsakanin shi da arna, amma tsakanin da musulmi sai sharri sai makirci. Kaga an samu akasi kenan. Ba kuma ana nufi don mutum yana ba musulmi shine ka cuce shi ba, abinda ake nufi ba ke. Tunda zai riƙi tutan yaƙar musulunci, to kar ka ɗaga mai ƙafa. Abinda ka faɗa nan ba haka yake ba, kuskure ne. Ka kawo kora, ka ba shi hujjojin da ka bar shi tukun ya kare kanshi. Karka yadda idan kana tattauna da nake ba musulmi ba ya ringa turo maka kana kare kanka, a wallahi musulunci ba ku fahimci shi ba, zai taɓa gamsuwa ba. Da ka kare wannan sai sake kawo wata. So kullum ka zamanto on the offensive, muhajim, kar ka zama mudafi'. Araftum? Saboda waɗancan muminan da in kun juya ma Allah baya zai kawo su, Allah ya ce daga cikin sifofinsu kamar da muka ji, azillatin alal mu'min, a'izzatin alal kafirin. Sannan kuma yujahiduna fi sabilillah, suna gwagwagwa, suna masu jihadi wajen daga kalmar Allah. ‘Yan uwa, menene jihadi? Da yawa wasu saboda rashin fahimta wanda suke ba musulmi suna cewa ai musulunci ya yaɗu ne akan a zara takobi a kashe mutane. Wannan ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Tare da in musulunci ya tabbatar da haka, ba ma shayi mu ce haka ɗin, amma ka tabbatar da abin da ya tabbatar. Yanzu kai ɗin nan azumi kake yi, ai jihadi kake yi, domin ka danna sha'awar abinci. Haka ne, ka danna kishi, ta yi jihadi. Ka rufe ido ga barin kallon haram, ga zuciya na so, ai jihadi. Kuɗi ba naka ba ne ka gani kuma kana cikin talauci, ka ce wallahi ba zan ɗauka ba, wallahi jihadi. A zalunce ka, ka ce ka yafe, sai ka danne, jihadi ne. An gane ko? Sahabbai suka bar Makka suka je Madina, tafiya mai tsayin gaske, ai jihadi. Ka ƙaurace ma ayyukan sabo, sunanka almuhajiru, mai hijira, jihadi ne. Amma kuma bai hana a ɗauki makami a kare addini in ta kama, don sahabbai sun yi haka. Kuma baka kulle wannan ƙofa ɗin in buƙata ta taso. Saboda waɗancan muminan da Allah ya ce in ma kun yi ridda zai kawo su, ga sifofinsu: masu ƙasƙantar da kai ne ga mumini, masu kuma izza ne akan kafirai, suna jihadi da gwagwagwa don tabbatar da sannan wala ya khafuna lawmata la'im, ba sa shayi, ba sa tsoron zargin wani mai zargi. Zalika, kai, irin wannan kyautar, fadlu min Allah, ai fadlullah, wannan falla ce daga Ubangiji, yutihi man yasha, Allah yana ba da wannan falala ga wanda yake so. Allah ka ba mu falalarka. Wallahu wasi'un alim, Allah shine wasi'u, mayalwaci, Alimun, masani. Aya ta gaba.
إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون.
Ci gaba.
ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون.
Innama waliyukum Allahu wa rasuluhu. Allah ya ce innama, kadai majibincin al'amarinku wanda yake shine kawai mai kulawa da ku, ya jibince ku, ya ba ku tanyo da agaji, shine Allah. Saboda innama tufidul kaf, tufidul hasr wal qasr. Na gaya muku ma akan jogalata a wurare kamar guda 10 a baya. Saboda haka ya ne tunda Allah shine waliyinka, ya ce Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ذلك بأن الله مولى الذين آمنوا وأن الكافرين لا مولى لهم. الله أكبر. وإياكم. Da haka Allah ta'ala yake cewa ai majibincin lamarinku kawai Allah ne wa rasuluhu da manzan shi. Saboda manzan Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yakan jibince ku da karantarwa da nuna muku hanya. A wata ruwa yake cewa ni da ku kamar mutum ne ya kunna fitila. Hadisi tabbatacce, ina ba ku fasara. Da ya kunna sai kwari suke ƙoƙarin fada wutan, yana ta kore to haka nake da ku. Na jama'a ku kauce, kuna sai mun shiga. Sallallahu alaihi wasallam. To majibinta lamarinku Allah ne da manzan shi, sannan kuma wallazina amanu, da waɗanda suka yi imani. Dole duk inda ka shiga a duniya, musulmin kirki duk inda ya je a duniya zai nemi ina musulmi suke. Ba haka ba ne? Muminai a taƙaice ma duk mutum in ya je musamman ƙasa da suke ba na musulmi zai ce da Allah ina masallaci yake. Ko kudancin Najeriya ka je za ka ce ina masallaci. Dalili wannan jibintar lamari nan za ka ‘yan uwanka muminai ku haɗu, ku gaisa, ku tattauna, ku karanta ƙur'ani, ku yi mudarasa, ku buɗe islamiyya. To Allah ce majibincin lamarin ku Allah ne da manzon shi da waɗanda suka yi imani. Wanda suka yi imanin nan sai ba su sifa, su ne alladhina yuqim, wanda suke tsayar da sallah, suna kuma ba da zakka, wa hum raki'un, kuma kullun cikin ruku'u suke. Aya 55 sai aya ta ƙarshe. Wa man yatawalla Allah, duk wanda ya jibinci Allah wa rasulahu da manzon shi. Jibintar Allah kamar ya ka kiyaye dokarsa. Allah yana son kaza ka ringa yi, shine jibintar Allah ke. Baya son kaza ka kiyaye. Jibintar manzon Allah na nufin abu guda huɗu ne inda da lokaci. Farko, ka tabbatar masa da manzanci. Na biyu, duk abin da ya faɗa in ya tabbata ka yi aiki da shi, ka gaskata shi kan abin da ya faɗa. Sannan kar ka bauta ma Allah sai da abin da ya karanta. Shi ne ma na jibintar manzon Allah ke sallallahu alaihi wasallam. Arabtum? Yawa. Saboda wanda ya jibinci Allah wato da manzon shi da waɗanda suka yi imani, jibintar masu imani kar ka yaudare su, kar ka cuce su, kar ya zamanto suna shayinka saboda sharrinka. A'udhu billah. A ce kai wani wallahi ku kiyaye mu, ku raba mu da wani. In ka zama abun gudu saboda mugunyar lafazinka, saboda haɗarin abin da za ka yi, to ya baka da alheri saboda wanda ya jibinci Allah da manzon shi da wanda suka yi imani, to ku sani fa inna hizballahi humul ghalibun. Tawagar Allah, jam'iyyar Ubangiji, ya namu ya namu ku zo mu je ɗin Allah, to waɗannan su ne al-ghalibun. Allahumma ja'alna min hizbillah. Allah ka sanya cikin masu galaba, masu nasara. Lokaci yayi ko? Hana alwaqt?
To yan uwa masu albarka, cikin ikon Allah za mu kwana a aya ta 56, za mu ɗora aya ta 57 baɗi in Allah ya kai mu. Baɗi. Kuna mamaki ko? Ina da tafiya umra gobe idan Allah ya kaddara. Na'am, saboda haka na ce da ku baɗi kar ku ji ba wai ina sa rai in dai komai tafi daidai gobe haka muna Madina in dai Allah ya rubuta. Da ni da iyalina za mu tafi. So ku samu addu'a insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma ba zai yi majalisi ba karatu ba zai yi ba. Don da sauran kwanaki ai. In dai komai with thing being equal, jirgi na ƙarfe 2 ne da minti ni da iyalina kamar da na faɗa. To komai na iya canzawa, ba fata nake ba. In an canza to za ku ga mun dawo gobe. Amma dai yadda suka bani tabbas malam komai amma tura kaya mun musu magana a Saudi iya kaza kaza sun. Saboda haka wannan yasa ni bana nan gobe insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma na kira dan uwana Dr. Abdullahi Yan Kaba, shi zai zauna kujerar nan zai ci gaba. Amma na gaya mai abin da nake so malam ka yi, bar min Ma'ida, ka je ka ɗauko tsakiyar ƙur'ani Suratul Kahfi. So ku zo za ku sha karatu insha Allah da yardan Allah. Saboda majalisin ya ɗore dole ne yawa, domin abu bai ɗore ba saboda me babu wanda yake indispensable. Saboda insha Allah ta'ala za a ci gaba da karatu gobe, amma muna tafiya kamar da gobe. Shi sa na ce da ku in Allah ya kai mu baɗi da rai da lafiya za mu tashi ya ayyuhal ladina amanu. Dan Allah ku riƙe. Yanzu ka kamar jiya da muka rufe ayatun da muka kwana man sani ku ƙyale shi na tambaya. Suratul Nur ayatul da muka kwana jiya ku riƙe. So but in nace da ku ina muka tsaya a tafsirin sahaba ku ce aya mai lamba nawa? Al-Ma'ida 56, sura ta nawa? To Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku albarka. Ina mana wasiya a ci gaba da goman ƙarshe gashi nan ta zo. Wallahi ba don kwaɗayin umra a Ramadan ba, ni in tsaya wannan majalisi har ya dire ya fi min komai daɗi. Shi yasa lokacin da na gaya muku na son samu matsalar dawa daga tafi, na ce wallahi na so in yi mashatan mota in taho, saboda majalisi ne da mala'iku ke halarta. Muna kuma fata irin wannan majalisi Allah ya kira mu a fadan shi ya ce ga bayina nan al'ummar Muhammad. Ta saboda haka ‘yan uwa masu albarka, kara ya ƙasa a gwiwa. Na so shi malam ya zo gabatar da shi, amma ba matsala, zai taho gobe, same time, same place, same hour. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك المجاهدين يا أرحم الراحمين. نسألك اللهم إيمانا صادقا ولسانا ذاكرا وقلبا خاشعا وبطنا صابرا وتوبة نصوحا قبل الموت ومغفرة بعد الموت ونصيبا وافرا من الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.